Assalamu alaikum masu kallo na, barkaku da wuni. Suna na Lukman Hussaini Tambuwal, wanda kuka fi sani da Tambuwal a sanadiyar Tambuwal Maths Class. Daga baya na yi alkawarin zan dinga koyar da lissafi da Hausa. Idan ya samu karɓuwa, zan ci gaba. Idan aka samu akasin haka kuma, zan ci gaba da wanda nake da Turanci. Saboda na fahimci masu bibiya wanda suke jin Turanci sun fi wayanda ba su ji yawa. Shi yasa na ɗauki ƙudurin yi da Turanci. Amma kuma saboda namu mutane, shi yasa na ce kuma da shawarorin da mutane suke ba da, zan fara koyarwa da Hausa. So darasinmu na yau shine algebra a taƙaice. Ta yaya za mu fahimci menene algebra? Sai kun gafarce ni don ba kowane kalmomi ne zan iya fassarawa ba, amma daga cikin bayani za mu iya fahimtar menene wannan kalmar take nufi. So algebra, menene algebra? Kowa dai ya iya karanta ABCD har zuwa Z. So wayannan ABCD wayanda muke kira baƙaƙe da Hausa, a lokacin da suke wakiltar nambobi, aikin da suke yi wakilci. Shi kuma algebra yana karantar da mu wakilcin nan da baƙaƙe suke yi akan nambobi. Misali, kowa ya san cewa idan ka ɗauki 5 ka tara ta da 6, za ka samu 11. To, ina a ce babu 5 ɗin nan, sai aka kawo X ko Y ko Z aka saka. Da farko kun san 5 take nan, na saka X. Kenan X ɗin nan tana wakiltar wannan 5 da na cire kenan. So daga nan ne za a ce to menene wannan X ɗin? Ko kuma in Y ce, menene wannan Y ɗin? Wakilci, kai ne aka ce za ka je wajen wani taro baka samu zuwa ba, sai ka ce abokinka ya je wakilce ka. Abinda abokinka yake a wurin yana wakiltar ka. Haka zalika wannan X ɗin ko baƙin ta X tana wakiltar 5 ɗin da na cire ɗazu. So wannan shine algebra a taƙaice. Wakilcin da baƙaƙe suke yi a kan nambobi shine kawai algebra. So a cikin wannan darasin zai bayani abu uku: variables, equality and basic operations. Daga cikin bayani za mu fahimci me suke nufi, duk da yake ba dukkansu zan iya fassara su da Hausa ba. Me Bature yake cewa variables? Wannan A, B, C, D har zuwa Z su yake kira variables. Ba su da wani ma'ana banda variables. Wannan baƙaƙen su ne variables. A duk lokacin da ka gansu cikin statement, me ake cewa statement? Zance, right? Zance. Kamar misali muna da x minus 2 equal to 6. So wannan shine variable, shine baƙi. Singular kenan, baƙi da yawa baƙaƙe. Equality, menene equality? Daidaito. Idan yanzu nan ku biyu kuna da sugar cube, wannan suga na ƙolalai, a ce kana da ƙwara biyu, abokinka yana da ƙwara biyu, sai ku garwaye su cikin wani ɗan ƙaramin jaka haka. Sai abokinka ya saka hannun shi ya ɗauko guda biyu. Kai ba za ka ce mai wai aje wannan nawa ba ne, saboda dukkan su iri ɗaya suke. So idan ya ɗau biyu ka ɗauki biyu, an samu daidaito kenan. Wanda yake hannun shi da wanda yake hannunka duka ɗaya suke. Idan na ce 2 equal to 2, ba wanda ya isa ya ƙaryata ni, saboda me? Da biyu da biyu daidai suke. So duk lokacin da kake da abu da hannun hagu, abu da hannun dama, kuma suna a daidai mizalin awon su ɗaya, so shine equality yake magana. Wannan shine alama ta equality. Ban san ma'anarta da Hausa ba, amma ita ake cema equality, daidaito kenan. Da wannan da wannan daidai suke. Ba nan kaɗai ake iya gano su ba. Idan na rubuta kamar in ce 5 a tara, ok, 6 a tara da 2, mun san za mu samu 8. Duk da kasancewa wannan lambobin suna da bambanci, wannan 6 ce, wannan 2 ce, wannan ma 8 ce, dukkan lambobin suna da bambanci. Amma a minzalin awo, idan aka auna su, abin da yake a hannun hagu da wanda yake a hannun dama, dukkansu za su ba da awo ɗaya. Wannan 8 ce, wannan ko da already mun gan shi is 8, 8 equal to 8. Abin da ke hannun hagu daidai yake da abin da yake da Hannun dama shine equality. Basic operations fa. Basic operations a lissahi muna da su guda huɗu. Muna da tarawa, muna da ɗebewa, muna da sau, muna da rabawa. Su Bature yake ce ma plus, minus, multiplication and division. Plus ko shi Bature yake ce ma, ga alamar shi ko? Shi da Hausa muke ce ma tarawa. Tarawa, mu tara abu. Kamar misali ana da biyu a tara da biyu, mun san za mu samu huɗu. So wannan alama ta tara kenan. Ko suna haye da biyu ko uku ne ko huɗu ko ma nawa ne, in dai akwai alamar tarawa ana son duk ka haɗa su wuri ɗaya ka ga nawa za su baka. Shine tarawa. Akwai abin da Bature ke cewa minus. Shi ma yana cikin basic operations, minus. Ga alamar shi nan, alama ɗebewa kenan ko cirewa. Ɗebewa. Shi kuma kamar misali idan muna da 10 minus, a cire kamar huɗu, mun san za mu rage shidda. 10 minus 4 equal to 6. Wannan shine alamar cirewa ko ɗebewa. Sannan akwai alama ta uku wadda ake ce ma alamar sau. Multiplication yake kiranta. Multiplication. Ga alamar ta nan. Ita kuma mukan kira ta sau. Ok, U ce, sau. Menene alamanta? Bari in goge sama sai mu ci gaba. Multiplication in muka dawo sama, kamar idan muna da biyu har sau shidda. Biyu har sau shidda. Biyu ɗaya, ok, bari ma in zana su nan. Biyu ɗaya, biyu biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Biyu biyu har sau shidda. Sai ka ƙirga sai ka ga nawa za su baka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kenan biyu sau shidda zai bamu 12. Kada ku ce wannan lissafin ya zama elementary in ji Bature, na 'yan ƙanƙananan mutane. Shine matakin farko kamin mu shiga sama. Ina da ƙudurin duk lissafin da muka yi da Turanci sai na bi su baya ɗaya bayan ɗaya na fassara su da Hausa insha Allah. So wannan shine sau. Idan aka zo rabawa, kamar misali, shi kuma division Bature yake kiran shi. Division. Shi ke da wannan alama. Ba ita kaɗai ba, ko kuma haka. Da wani kuma, ko kuma haka. Su yake ce ma rabawa ko? A raba. Kai ne aka baiwa lemu ƙwara 10, sai aka ce ka raba ma ƙannenka su biyar. Misali kenan, a ce ana da lemu guda 10, ka raba ma ƙannenka su biyar. To kowane su nawa zai samu? Shine nan ne ake maganan rabawa. So abin da za mu yi, za mu kasa lemun nan ɗaya, biyu har zuwa 10. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10. Su biyar suke. To biyar guda nawa annan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Akwai biyar biyar har guda biyu a cikin 10. Kenan idan ka raba 10 ma gida biyar ko mutum biyar, a ce wannan lemu ne guda 10, an raba mutum biyar, kowane su zai zama ƙwara biyu kenan. Wannan shine rabawa.